To fa yau fa mata a cikin murna suke, domin sun ce Sunusi Lamido Sunusi ya kwato musu 'yanci. Kai wace gani mai martaba Sunusi Lamido ya ce fa idan mijin ke kuskure mare ke ma ki ɗaga hannu ki lailaya ki tsalle ki kantsa masa mari, shi ma kirama. Magana ta gaskiya dai bai ce a lailaya hannun ba, amma dai kai mai gani ya ce shi dai haka ke gaya wa 'ya'yansa, idan mijin ke mare kirama. Wannan magana tabbas tana janyo cece kuce a halin yanzu, domin wasu na ganin da cewa fa wannan zai iya tara ɗan ƙaramin yaƙi a gidan ma'aurata. Amma dai bara mu shiga cikin labarin ku ji me ya faru. Kai mace gani a sama an yi taron gender based violence prevention from an Islamic perspective. A taƙaice dai mahangar addinin Musulunci akan hanyoyin da za a bi wajen kawar da cin zarafin da ake wa jinsi. Kuma topic ɗin, ko in ce maudu'i, shine koyarwa addinin Musulunci da kuma haɗakar community domin a kawo ƙarshen cin zarafin da ake wa 'ya'ya mata alal misali. Wajen taron ne fa Sunusi Lamido sun ce fa shi fa in dai zai aure da 'ya'yansa ma sai ya gaya idan mijin ke kuskure ma da ki, to ina tsammanin da ke ma kirama. Kamar ta gani ya ce fa matan Kano suna shan duka a wajen mazajen su, domin kashi 45 na cases ɗin da ake a shari'a court a Kano fa mata ne suke karɓar duka daga wajen mazajen su. A cikin furcin Sunusi Lamido Sunusi ya ce fa eh, tabbas an yi addinin Musulunci bai haramta namiji da matarsa, amma fa addinin Musulunci ya ce kai amfani da hankaci ko kuma jelar riga ka alal misali ka rake ta da shi ne, wanda a zamanin nan babu wanda zai zuciya ya ɗauko jelar riga kuma ya ɗauko hankaci shi zai rake wata da shi. Idan ba ku manta ba, ba har mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya gama PhD din shi. To a lokacin ne ya ziyarci kotu har guda tara a cikin garin Kano. A yayin da ce kashi 40 na cases ɗin da ke kotun fa akan kula ne, 21 kuma na irin cutarwa ne, sannan kashi 45, wato sauran kenan fa, suna da alaka da cin zarafin mata, dukansu da kuma dukansu da cin zarafin su. A ƙarshe da mai martaba Sunusi ya ƙara doka da cewa duk wani hakimi ke ƙarshen masarautar Kano fa da ya daki matarsa fa, to wallahi sai ya tsige shi. To ba abin tambaya a nan shin a matsayin ki na mace, shin zaki ɗauki shawarar da mai martaba ke ba 'ya'yansa da cewa idan mijin ke mare ki zaki rama, ko kuma Allah ya isa zaki? Sannan kuma me ra'ayinku gaba ɗaya akan lecture mai martaba? I am also against domestic violence, by the way.